أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashi, wanda yake zuwa a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya sallallahu alaihi wa sallama. Kamar kullum, wannan shiri yakan zaƙulo baituka ne waɗanda suke da alaƙa da taɓa zuciyar ɗan adam, imma dai shauƙantar da shi cikin muhabbar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma shauƙantar da shi wajen abin da zai gyara rayuwarsa duniya da lahira da mu'amalansa da Ubangiji. To a yau ma kamar kullum muna ɗauke da baituka masu taɓa zuciya wanda za su saka mutum ya gane yanda zai zauna a rayuwarsa, duniyarsa da lahiransa, da yanda kuma zai gyara tsakaninsa da bayin Allah, da yanda zai rayu cikin nutsuwa da wadatar zuciya. Wannan baituka suna farawa kamar haka. Malam yana cewa: ziyadatul mar'i fi duniyahu nuqsanu, wa ribhuhu ghaira mahdil khairi khusranu, wa kullu wujdani hazzin la thabata lahu, fa inna ma'anahu fit haqiqi fuqdanu. Ya amiran li kharabi dahri mujtahidan billahi, hal li kharabil umri umranu. Za'il fu'ada anid dunya wa zinatiha, fasafwuha kadarun wal waslu hijranu. Za'il fu'ada anid dunya wa zinatiha, fasafwuha kadarun wal waslu hijranu. Wa ar'i sam'aka amsalan ufassiluha, kama yufassalu yaqutun wa murjanu. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum, fatalama sta'badal insana ihsanu. Aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha, fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Wa in asa'a musi'un falyakun laka fi urudi zallatihi safhun wa ghufranu. Wa kun ala dahri mi'wanan lizi amalin yarju nadaka, fa innal hurra mi'wanu. Washdud yadayka bihablillahi mu'tasiman, fa innahu ruknu in khanatka arkanu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan malami ya fitar maka da gwalagwalan al'amura waɗanda in mutum ya yi riƙo da su a rayuwar shi, to ba za ka taɓa rayuwa cikin ƙunci ba, kuma za ka rabu da hassada, za ka rabu da duk wani abin da ya shafi mummunan mataki a rayuwa, da duk wani abin da ya shafi mummunan tunani, da abin da zai ɓata rayuwarka a duniya ko tsakaninka da mutane. Ga abin da malam yake faɗa a kamar haka. Yana cewa: ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu. Duk wani abin da mutum zai ƙaru da shi ko ya ƙara wa kansa, in dai abu ne da ya shafi rayuwar duniya, to ta wani ɓangare tawaya ne. Wa ribhuhu ghaira mahadil khairi khusranu. Kuma duk abin da mutum zai ribanta, in dai ba tsantsar alkhairi ba ne ba, ka ƙaru cikin soyayyar manzo Allah, ka ƙaru cikin bin Allah, ka ƙaru cikin tawakkalinka, cikin wani abu da ya shafi wannan biyayya ga malamanka da sauransu, to duk wannan ya ce khusranu, khasara ce. Wa kullu wujidani hazzin la sabata lahu. Ka sani duk wani rabo da zaka samu, in ma ta ɓangaren siyasa ne, kamar yanzu da muke shiga siyasa, ka samu ɗan wani abu a gurin wani, a ce ka yi delegate, wani ya baka ɗan wani abu, ka bashi ɗan lokaci zai ƙare. Shine wa kullu wujidani hazzin la sabata lahu. Duk wani ɗan rabo da zaka samu ko yaya yake baya tabbata. Fa inna ma'anahu fit haqiqi fuqdanu, domin ma'anan duk abin da in an same shi ba zai tabbata ba, to dama ainihin sama a haƙiƙanin al'amari wannan abin rashi ne. Yace ya amiran li kharabi dahri mujtahidan, ya kai wanda yake raya abin da yake kuma ijtihadi wajen gina rayuwa, wanda wannan rayuwar aba ce da take rushewa, tana da ƙarshe, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa: inna lillahi malakan yad'u linnasi aw yad'u fin nasi, yake cewa inna lillahi malakan yad'u fin nasi lidu lil mauti wabnu lil kharabi. Lallai Allah yana da mala'ika yad'u fin nasi kullu, yad'u kullu yawmin fin nasi lidu lil mauti, Yana cewa da mutane, wannan mala'ika, ku haifa, lidu lil mauti, ku rinka haifan 'ya'ya dan mutuwa ta zo ta ɗauke su, wa bunu lil kharabi, kuma rinka gina gidaje don rayuwa ta zo ta rusa su. To kamar fassarar wannan hadisin ne malam yake cewa billahi halli kharabil umri umranu. To shin yanzu dan Allah ina tambayanka, shin dangane da rayuwar nan da take rushewa har akwai wani abin rayawa a jikinta? Yace to in haka ne, za'il fu'ada anid duniya wa zinatiha, ka kautar da zuciyarka daga duniya da ƙawa-ƙawan duniya da san sai na yi abin da wane yayi da sauransu. Fasafuha kadrun, domin abin da kake ganin shi tsaf-tsaf a duniya ma abu ne mai datti, tunda duk abin da yake cikin duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha, ita duniyar la'ananniya ce, abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, sai dai in abin da ya kasance na da'a ga Allah da manzansa. Wal waslu hijranu, malam ya ce kuma abin da kake ganin na sadarwa ma ga wani ƙauracewa ne ga wani. Wa ar isam aka amsalan ufassiluha, ya ce ka samar da kanka, ka ba wa kanka dama, karkaɗe zuciyarka, ga wasu misalai nan da zan baka, zan rarrabe maka su, kama yufassalu yaqutun wa murjanun, kamar yadda ake rarrabe tsakanin yaqutu da murjanu. Ga misalai nan ya kawo su in form of wasiyoyi. Abu na farko ya ce ahsin ilan nasi, ka rinka kyautatawa mutane. Formula malam yake baka, ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum, ka zamo mai kyautatawa mutane. In har kana kyautatawa mutane, to zaka mallaki zukatansu, za su zamo kamar zukatansu za su zamo kaman bayinka. Faɗala masta'badal insana ihsanu, domin tun tsawon lokaci tun da Allah ya yi duniya babu abin da yake sa ka mallaki mutum sai idan ya zamo kana yi masa ihsani, kana kyautata masa. Larabawa suna cewa ahsin ila man si'ita, ahsin ila man shi'ita takun amirahu, ka kyautata wa duk wanda kake so, to za ka zamo kai ne shugabansa in har kana kyautata wa mutane. Wannan formula ta farko. Malam ya ce aqbil ala nafsi, abu na biyu, sannan ka dawo zuwa ga ranka. Wastakmil fada'ilaha, ka yi ƙoƙari ka cikita duk wasu abubuwa na falala da ake so ran mutum ta samu. Fa anta bin nafsi la bil jismi insanu, domin kai ɗin nan kana cika mutum ne idan ranka, zuciyarka ta zamo kyakkyawa, ba wai dan kyan jikinka ko kuma girman jikinka ko wani abu mai kama da haka ba. Wa in, ga abu na uku, ya ce wa in asa'a musi'un falyakun laka fi urudi zallatihi safhun wa gufranu. Idan kuma mutum ya munanta maka abu ko ya munanta maka zato ko ya faɗa maka wani mummunan zance, ya ce to abin da za ka yi kai kuma gurin da kafarsa ta zame, kai kuma sai ka biyo bayan shi da yafiya, da yafiya da gafara dangane da abin da ya aikata. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, ko manzo Allah ya ce ka biyo bayan mummunan aiki da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya shafe mummuna din. Shawara na gaba, malam ya ce wa kun ala dahar mi'wanan lizi amalin, ka zamo tsawon rayuwarka akan kunci na zamani kana taimakawa duk wani mai buri, yarjuna daka, wanda ya zo gurinka yake fatan ka yi masa kyauta ko ka kyautata masa. Fa innal hurra mi'wanu, domin in har ka ci kaɗa, to kai abin a zo a nemi taimako a wajenka ne. Abu na ƙarshe, malam ya ce washdud yadayka bi hablillahi mu'tasiman, sa'annan kuma ka riƙe igiyar Allah da ƙarfi da hannunka, wato ka riƙe addinin Allah, ka zamo kana tsaye ga Allah da manzansa. Fa innahu rukunu, domin Allah shine cikakkiyar majingina. Idza kana arkanu ko in kanatka arkanu, idan ya zamo duk wata majingina ta gagare ka, ta ha'ince ka, ta ƙi, ka kasa samun wata majingina, to yayin da ka zamo kana jingina da Allah Maɗaukakin sarki, to shine majinginar da za ta ishe ka. Wa kafa billahi wakilan. Allah ya saka da alkhairi ga 'yan uwa da suke sauraron wannan karatu. Allah kuma Ubangiji ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.